Mulkin kan ƙasa a wurinsa ba wai Najeriya ta sami 'yanci ba, a'a, mutanen Yoruba abubuwan da Allah ya ba su da abin da suke lissafin nan, a ba su damar yadda za su aiwatar da waɗannan abubuwa su gina kansu. Aminu Kano da NEPU, kun ga mun yi lissafin abin da su kuma suka tafi neman mulki a kansa, wanda su da Ibo iya irin tunanin su kenan. Shi yasa na gaya muku da Ibo da NEPU tunanin su ɗaya, amma Awolowo tunanin su ɗaya. Kaga in kun duba tunanin Awolowo ya sha bamban da tunanin 'yan mulkin mallaka, su kuma su Sardauna, wanda su kuma mahaifansu da kakanninsu ne suka yi mulki, a dawo musu da mulkin, su ne Allah, su ne Annabi, su ne wuta, su ne aljanna, su za su karya, su za su ɗora. Kowa da tunanin da wannan tunani kowa ya tafi neman mulkin kai. To shi yasa na ce da ku, duk fitinar ƙasar nan, ranar da Awolowo ya taka jirgi da jama'ar sai ya tafi London, ranar da Malam Aminu Kano da jama'ar sai ya taka jirgi ya tafi London, ranar da sunan Sardauna ya taka jirgi da jama'ar sai ya tafi London, tun daga wannan rana mushkilolin nan da kuke gani sun dabaibaye Najeriya, tun daga wannan rana aka dasa su. Me yasa? Saboda kowane ɗaya daga cikin su tunanin da ya tafi neman mulkin kai da shi daban.